Adam Zango zai ba wa Maryam Yahaya kyautar miliyan 1. Ali Nuhu da Almustapha sun ba wa matasa shawara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Adam A. Zango fa a wani faifan bidiyo da aka gani suna ɗaukan sin ɗin series mai dogon zango mai suna Allura Cikin Ruwa, wanda kamfanin 2FS suka shirya. An ga Adam A. Zango na tsokanar Maryam Yahaya kan cewa idan har ta tuna da sin ɗin da aka ɗauka a wannan lokaci, to zai ba ta kyautar naira miliyan 1. Wanda hakan ne ya jawo kuma Maryam Yahaya ta ga samu ta ga rashi, ta kasa tuna wannan sin ɗin, wanda hakan ne sa bata ci wannan naira miliyan 1 na Adam A. Zango ba. Wanda daga bisani mutane dama suka fara cece kuce kan wannan lamari, inda wasu ke ganin cewa ai Adam A. Zango ya neman mata kyauta amma kuma bata ci ba, saboda haka an sha ta masilla. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wallahi in bata manta ba, zan bata miliyan 1.
Action.
Wallahi Allah dariya zai dinga sani.
A'a, wallahi tallahi I'm serious. Kowa shaida ne.
Action. Ko kuma sauƙin.
Na sani ai, na sani, na sani.
Action.
Ku kuma sauƙin ku yana cikin dakatar da wannan auren.
Ina ya fi haka kika yi.
Ya fi haka ne?
Kuma haka da ƙarfi kika yi.
Da ƙarfi na yi shi? In ƙara tamfa.
Action.
To barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ali Nuhu da Abba El Mustapha sun ba wa matasan jarumai masu tasowa shawarwari. Ali Nuhu dai ya shi ma ya ziyarci wannan guri mai suna Tiga Dam, inda suka ɗauki shirin ɗin waƙar garwashi mai suna Makamashi Rurin Ƙauna, wanda shekara 21 kenan da ɗaukan wannan faifan bidiyo, wanda hakan ne saka Ali Nuhu da suka zo wucewa da shi da Abba El Mustapha suka je wannan guri suka yi jimamin ƙuruciyarsu, inda suka bayyana wa sababbin masu tasowa kan da ya kamata su dinga jura da kuma sauran wasu abubuwa na rayuwa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure danna mana subscribe.
Makamashin rurin ƙauna ya yi garwashi zai ƙone raina, ki ce maka ya mai suna zo ki agaza ya mai bege.
Kwanaki na tuna wa mutane, na ce bayan shekara 21 da aka yi wannan waƙa a nan gurin, kuma na yanzu za su ga wannan ma bishiyar, za su ga wannan ƙarfen.
bishiya ce
To amma ka san ni me nake kira wa matasa, musamman masu shigo harkar fim? Su riƙe sana'a, su riƙe gaskiya kuma su jajirce. Yau MD ne kai na gaba ɗaya Najeriya a kan ES ne ni a kan censorship. Kaga dai nan ce ruhin harkar Kannywood, musamman ta Hausa. Ita wadda aka yi jihar Babba SA ce ta gwamna a kan Kannywood.
Saboda haka gaskiya dama mutum ya bada mai da hankalinsa akan wato abin da ya sa, duk abin da ya sa waɗannan abu ne wanda ya san zai kai ga shi, to sai illa iya kan inda ya tsaya. Allah ya sa mu dace.
Amin. Makamashin rurin ƙauna ya yi garwashi zai ƙone raina, taimaka min zaɓina.